Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan gida na talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa, masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki da makamantansu, inda mukan tattauna da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokutan. To, da fatan za a gafarce mu bisa jinkirin da muka samu na fara gabatar da shirin akan lokaci. A yau a cikin zauren za mu yi duba ne akan jam'iyyar APC da nasarorinta a cikin shekaru 2 ta ɓangarori daban-daban. Za mu kalli kuma waɗansu kurakuran da ake ganin idan jam'iyyar ta ci gaba da tafiya a kansu za a iya samun matsala. Za kuma mu kalli jam'iyyar PDP a yanzu, wanda ake ganin kamar ta fara farfadowa daga matsalolin da ta fuskanta, amma duk da haka akwai sauran rina a kaba. Za mu kuma kalli tafiyar matasa duka dai a cikin shirin idan lokaci ya bamu dama. To, a yau a cikin shirin za mu tattauna ne da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa a lokaci guda, wato Hassan Gwoza, wanda ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida a wato lokuta daban-daban, wato Gambo Hassan Gwoza. Matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa kamar da yadda na bayyana. To, da farko bari in maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawa, sannu.
To, madalla. Mu fara kallon in ana maganan nasarorin jam'iyyar APC a yanzu, kai a matsayinka na wanda ka fito daga jihar Borno, bari in fara maka da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima, wanda ba ma jihar Borno ba, duka arewa tana alfahari da shi, kasancewan shine mutum na biyu a duka faɗin Najeriya kuma shine na farko a arewa.
Sosai.
Ya kuke kallon tafiyan Kashim da kuma irin gudumawar da yake bawa jam'iyyar APC a wannan karo?
Eh, gaskiya tafiyan shi ba kura. Don a nawa sanin siyasa, tun bayan tun 1990 ban kara gani vice president irin Kashim ba. Ban taba gani vice president irin mai jarumi.
Har su Atiku kana nufin ya fi su, don Atiku ya zama a
Da weeding su suna weeding a cikin gida suke, shi international ne Kashim.
To, kamar ya?
Abinda ya sa na ce maka international, fine and good. Yanzu ka example abinda ya faru akan an ce batun Trump, ina sani abinda ya sa na son na kin zuwan sa bakina, saboda mu yan Gwoza mu mun ga siraɗin duniya.
Eh, gaskiya ne.
Mu muka ga siraɗin duniya. So duk wani yaƙin da ana ta magana ji muke. So a ga ya kamata mutane su gane cewa irin ƙoƙarin da Kashim ya jaye a China, kwanan shi nawa? Iyakan duk inda ya kamata a yi ƙoƙarin a yi sulhun wannan abu ya zama ba samu tashin hankali ba, ya taka rawa a zuwa gani. To ire-iren su shi ake so a siyasa, ba wanda kawai zai kwanta yana cin kuɗi daga shi sai 'ya'yan shi ba. Abinda zai same talakawan shi da jama'an shi zai yi yunkuri, abinda an wani kasa ne amma jaha a cikin Najeriya ne, zai tashi ya yi magana. To wannan shine vice president.
Shi Kashim Shettima bai cikin waɗanda daga su sai iyalansu?
Ko kaɗan. Shi yana abinda ya kar ka manta shi tun fari fa dan mala ne.
Eh, haka.
To dan mala kuma duk lalacin ita Kur'ani, duk lalacin Kur'ani karanta shi kake, akwai wanda zai zo ya baka sadaka ko ne. So bai tashi a gidan matsayata ba. Dama Allah ya mallaka maka Kur'ani, ya mallaka maka komai a duniya. To ya maza ce mana Kashi Ga kuma boko.
Ga kuma boko.
Boko kam ai to ba wanda maza kawo irin shi. To sorry for say, tun ana vice president wa yana da speech irin nan shi? Sai da ka haɗa su da su Trump.
A Trump kuma ko su Tafawa Balewa dai da suka yi can su Sardauna ko?
sai da ka haɗa shi da Trump. No, wai in ka na dawo haka na dawo gida kenan.
In ka dawo gida.
So bana son hada in dawo gida. So ina so in matsayin shi ni a wurina, ni dan siyasa, matashi dan siyasa, sai dan hada shi da su Trump, Da su vice former president nasu all, sai da ka shi da mutanen su all over.
Su Obama.
Obama su.
Amma kafin mu kalli ziyararsa a China, bari mu fara da Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya gabatar da jawabi mai jan hankali wanda ya ratsa su kansu Turawa da ita kanta majalisar, wanda yake ganin dole ne a sa Najeriya a cikin kwamitin tsaro na majalisar. Sannan kuma ya buƙaci a yafe bashin da ake bin Najeriya da maganganu dai wanda ya ce Afirka ta girma yanzu ta yadda ba zai yiwu a yi ringa yanke wasu hukunce-hukunce babu Najeriya a ciki, babu ƙasashen Afirka ba.
Abin da ya dace kenan, saboda ai in ka daga nan makaga ka ba kanka amsa, ya tabbatar da cewa shi ba yana yi ma kanshi ba ne, yana yi ma jama'a ne. So kaga wannan tabbacin a yafe mana so da muna da biyan bukatun da ana so suna so muna so mu taimaka ma talakawa mu. So muna da abubuwa da dama da an za mu ɗauki wannan kuɗi mu biya bashi, har yanzu mun koma baya ne. So ya nema mana alfarma ne don mu samu talakawa su san APC za su sha jami'a.
APC
Za su sha jami'a, jami'an da Rarara ya
yake faɗi ɗin ya fara tabbata ne yanzu.
Kasan ita gera soki ne, ita lalatawa Soki ne.
Sauki ne.
So gwamnati mu ta sami kasan nan a birkice ita honestly. So kuma yanzu an riga an ci a cikin 100%, an ci 50% Na tafiya.
na tafiya.
So yanzu 50% din mutane ba su san abin da zai faru ba ne. Abin da zai faru bai da kyau. Alheri kowa sai ya
Yawa da kace bai da kyau, wato kalmar Hausa ne.
alheri Kowa zai ji daɗi, kalmar Hausa ne na yi. Kowa zai ji daɗi, a kara hankuri.
To, a mun ga akwai wani fitaccen ɗan siyasa da ake wa lakabi da Balki, Ɗan Bilki Kwamanda, wato Abdulmalik ne asalin sunansa, amma dai ya shahara da Ɗan Bilki Kwamanda, wanda ya yi caccaki shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Ban sani ba ko ka bibiyi kalamansa da kuma abubuwan da ya faɗa.
Na bibiye kalamin shi, na ji shi, amma bari mu mayar mishi da martani a matsayin a girmama, a matsayin shi uba a gare ni. Amma yana so mu cire mu matasa, ya hankuri, mata siyasa namu ne yanzu. An yana so mu cire rigan matasa mu ajiye a gefe, za mu yi mu cire, amma ya yi hankuri a cikin martabawa da girmamawa da Allah. Irin siyasa ba hauka ba ne. Siyasa ba mu yi siyasa din a yi zagi, din a yi kushi, din a yi ba. Siyasa bai gaji haka.
Ka faɗi ra'ayinka kawai ba
Ka faɗi ra'ayinka ba laifi ba ne. Me ya kawo zagi? Kawai kai dama siyasan ka din a baka kuɗi ne, din interest kawai a baka, kai ka je ka ci da iyalinka. Wake shi ba wai yana fighting din a ba talakawa kawai din Kashim ya mishi alkawari bai bashi ba, sai ka zo kana zagin Kashim. Kaga irin ire wannan matsalar ne aka samu. An dan zo an kama mutum, sai a ce wai ai gwamnatin kaza suna kaza suna kaza, mu APC kenan. Honestly, wannan shi kaman kare kaza ne shi.
Shi ba Ɗan Bilki.
A kaza ne. Yanzu ai PDP ta kira shi za ta koma, ai shi duk inda da kuɗi.
To amma daidai ne a yi masa alkawarin za a bashi wani abu kuma ba a
Wa shaidan shi?
Bai da shaida. Kuna ma Kokonto akan ma alkawarin da aka
Bai da shaida. Ba wannan ma alkawari, in ya kawo approve shine shaida. Bai da approve. Ni da ina magana a matsayin jihar Borno daga Gwoza, na zo na da Kashim ya fi ba su ɗaya ba su biyu ba. Na rantsa da Allah, baya in yayi alkawari, wallahi magana ɗaya ke sai ya cika.
To amma duba da yawan abubuwan da ke gabansa, in an samu akasi ai ba za a yi mamaki ba.
A'a, aikin da a gaban shi ƙoƙarin shi ya taimake talakawa ne. Wannan kuma yanzu ya rantsa shi a gidan shi ba a cin jami'a. To talakawa kenan su kar su ci jami'a.
Shi Ɗan Bilki.
Ai abinda zaka zo na ka duba da kaga kayan jikin shi, kasan kawai kasan ana cin jami'a a gidan shi. Shi Kashin kuma yana ƙoƙarin ya zai yi na kasa da shi su samu su ci abinci.
Amma ya taɓo wasu abubuwa da yawa game da shi Kashim Shettima, wanda duk kana ganin saboda haushin cewa ba a bashi ba shine.
Haushin ba bashi bane. Haushin ba bashi ba ne, da hasada. Hasada ne da bakin ciki. Kuma ni kawai yana hasada ne da Kashim, burin shi a duniya. Kashim yanzu damuwan shi fa 2 million ne. Ni kuma da ya yi hankuri, ni zan iya bashi 1 million naira. In zai yi hankuri, wallahi ina iya bashi 1 million naira.
A ya saba.
To amma sai ya janye kalamansa kenan ko kuwa?
A cikin girmamawa A cikin girmamawa da mutunci. Duk inda yana jin kanshi, mu daga jihar Borno ne. Baban baban babana malami ne, kakan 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 dangin malami ne ke. Duk inda yana jin kanshi ya hankuri, na gaba ya yi gaba. In shi yana tunani ya kwana yana tafiya, mu gari ya waye mana. Ya hankuri.
To yanzu kai ka kai kana ga
A cikin girmamawa, ya iya lafazin shi ta wurin siyasa. Mu muna ba ma bari ta kwana, ba ma bari a taba mana shugaba daga ko ni ba wai dun Kashim daga zone nawa ni, the whole state, duk wanda an ce wannan elder ne, hakkin jama'a duk yana kan shi. So ba na so a taba duk wani elder. An za ka yi fita ka yi maganan ka, wannan is allowed, Nigeria mai ta yarda da wannan. Amma zagi yanzu kamar irin su Kashim, ka zage su har sun barka ka kwanan lafiya ma, aika gode Allah. Amma Kashim bai da time na shi, bai san ma yayi ba ma. Mu ne youth a irin na zabura gaskiya ni an ba don a cikin girmamawa a matsayin ina yamar ganin mahaifi ba, da martani da za mu yar mishi da ya gane cewa eh, wannan ba yaro ba ne, na mallaki hankali, amma na yi hankuri a matsayin girmamawa Na ja mishi layi na farko.
Ka bi shi a lalama.
In ya kara yi na biyu, to da shi ya ja ma kan shi nan ne, ni ma zan cire gare sai mu zuba.
To yanzu ya neme ka kenan ya karɓi miliyan 1 ɗinsa ko?
In ya daina zamun Kashin, wallahi zan bashi, ya neme ni.
To shikenan, da fatan watakila ɗayan Balki Komanda ya ji wannan sako. Idan ya daina zagi, to shi Gambo Hassan Gwoza ya yi ce zai baka naira miliyan 1. To bari mu je ga, ko da yake mu kalli dangantakar Tinubu da Kashim Shettima. Kwanakin baya ka musanta cewa zarge-zarge ne na mutane, amma na ga abin ya tabbata, kuma kamar babu wani saɓani a tsakaninsu da mutane suke yayata cewa za a canza shi ma kafin lokacin zaɓe. Na ga yanzu kamar ba wannan magana.
Fine and good. Jama'a nawa suna tare da Tinubu?
A ai ba adadi.
Da abu ta taso, wa aka tutura?
To ai shine mataimakin shugaban ƙasa
Fine and good. To amma ya yi delivering ko bai yi delivering ba?
A to ai daga Majalisar Ɗinkin Duniya da muka tattauna har zuwa zuwansa China ɗin, ai kaga duka
Ya yi ya kawo result ma abin da ake so.
Yabawa abin da
Maganan ta kwanta ko bata kwanta ba?
An dai daina ji yanzu, ba mu sani ba ko nan gaba.
Sorry, addu'o'in da malamanmu suka dage, alkunut da aka tashi aka yi, Allah ya amsa. Kuma da abin da Kashim din ya je ya yi iyakan ƙoƙarin shi, ya dawo Najeriya lafiya, kamar inda Allah kai shi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya, kuma ya kawo result din. To ai president yana da wanda ya kamata ya tura su, amma ya ga ba wanda zai kawo, zai yi bashi result wanda an da speech ne wanda sun san cewa wannan maybe bakin fata ne kawai, amma ba ka ba wannan dan wansu ne kawai.
Za a ce bature ne
So shi yasa ya tura shi, kuma ya yi kawo result. So abin da dama na ce maka, wannan magana babu shi. Suna good time tafiya Kashim 4 plus 4.
Kawai.
Wannan shine gaskiyar magana, 4 plus 4.
Sannan Muslim Muslim.
Eh, dole.
Mu je ga jihar Borno, mu kalli rawar da shi Baba Gana Umara Zulum yake takawa, duk da cewa sunansa ya fai ƙasa. Da in ana maganar best gwamna mafi nagarta a Najeriya, sunansa ne na ɗaya. Me ya faru ake jin sunansa yana sauka ƙasa ƙasa ƙasa?
Ai ita rayuwa duk abin ba abin da in yayi sama ba za ta faɗo kasa ba.
No.
Reason nawa shi yasa a duk lokacin da ka shigo sabo sabo, ko yana maraba da kai. A duk lokacin da kyautatawanka ya zo ya fara, ka gama da gida, ka fara kaiwa waje, to a lokacin za ka fara sauka kasa, saboda na gidan za su ce ba su koshi ba. Rashin godiyan Allah kenan. Kuma ba mai iya maka komai duk duniya sai Allah.
Gaskiya ne.
Kuma baka isa ka ce ka gama samun komai ba duk duniya, sai ka mutu ne zaka ce ka gama samun komai.
To amma wasu suna ɗauka cewa Kashim wai shi Zulum ya daina ayyuka da suka kamata.
Wannan ba shi bane. Aiki yanzu, asibiti da makarantu da abubuwan da yake a jihar Borno ba za ta irgu ba.
A yanzu haka.
Honestly, Abokina aka bashi a Gwoza, yanzu an buɗe university da aka yi mai zaman kanta, ya buɗe. So aiki ya yi mar yawa ma. Mutane ne suna Abuja suna magana cece cece, amma ka je ka gani zahiri ba, aiki ya yi mar yawa.
So ba ƙarancin aiki ba ne ya sa sunansa ya yi ƙasa?
Wallahi ba ƙarancin aiki. Aikin har yanzu wani gwamna ne an taɓa yi har yana gumi ne akan talakawan shi? Ni a bari to na ji ya sunan shi ya yi kasa, wa ya yi rabin abin da shi ya yi din na baya?
A jiharsa?
A jihan, a ba jihan shi ba, a gwamnoni din 36 din gaba ki ɗaya.
Babu wanda ya yi?
To a fitar mun da ɗaya daga P tun daga ni ban rage ko ɗaya ba fa, dukkan su gaba ki ɗaya.
Da PDP da APC ɗin.
Wa ya yi Wanda akan talakawan shi ya zo na a ƙarshen inuwa, gumi yana zuban shi, kana gwamna? Ko ni Gambo nan kin jalaye, alhamdulillah, wallahi ban taɓa yin gumi da gwamnan nan yayi ba. Ga kuɗi, ga sarin, ga mulki, iya mulki.
Eh, amma ya tafi daji.
amma ya Akan to a gaya mu wanda ya yi irin nashi.
To ai wai saboda ana fama da matsalar rashin tsaro ne, kowa ma zai iya.
Ka zo wurin, ba shi ba ne ya kawo.
A ba shi ya kawo.
In Allah zai kawo, in Allah zai jarabce mu mutane Maiduguri, na ji mutane da dama wanda mara masana, mara tunani. In Allah zai jarabce ku, Allah ne ya faɗi zai jarabce ku da imanin ku, zai jarabce ku da abubuwa da dama.
Da yawa.
To mu in Najeriya mu gode Allah, irin wannan jarabta ne yana same mu, tunda ba akwai wanda an yi musu juyin kasa, akwai wanda an hallaka su, akwai wanda an yi abu. So duk wannan abu Boko Haram ya zo ta faru ta Maiduguri, ta ki ci ta ki ciwa, kaɗan kaɗan kaɗan, alhamdulillah. Tun lokacin SARS fa ana wani abu, to har zuwa yanzu kaga yana soka, yana soka. So batun ma wai ka ce wai baya aiki, wannan magana ma ai kai ma kai ka sani. Yanzu jahan shi fa, recently jahan shi inda ya gera, in ya soka gwamna zai koma. Wallahi jahan shi an shiga jan kona. A sai kuwa an dai ana zarga wai da bakin su gwamnoni ake yin abu zai don Allah duk rashin imanin ka zaka tura jahan ka ne?
A ba zai yi.
Fine and good. To jahan shi an ja an yi barna fiye da inda kana tunani, har an yi attempting na gidan shi ma an so a kona inda zai zo na. So kuwa a nan kuwa kaga ya taka rawa zuwa gani. So abin da tun ba shi ya yi iyakan ƙoƙarin shi kashi tun lokacin SARS ya yi, ana nan ana ta ƙoƙari ana yi, sai Kashim ya zo ya yi ƙoƙari ya rage, Zulum gashi ya yi ƙoƙari ya rage. So ka gaya mini ni bandits da yake ta faruwa, bari in je Sokoto da Zamfara da Kebbi da sauran faman da suke.
Da Katsina.
Muna fatan su ma Allah ka musu sauƙi kamar inda mu ma Allah yana kawo mana sauƙi. Mu Allah ya sa wani abu ya zo ƙarshen shi.
Amin.
Allah ya sa kuma mu ci wannan jarabawa.
Amin.
So mu gode Allah cewa maybe wani jarabawa ne wanda Allah yana so ya jarabce mu, mu 'yan Najeriya. Wannan manifa a nawa tunani ƙarfin addu'an da abin da inda mutane da Kristan da musulmi inda muka riƙe addini hannu bibiyo, shi ya sa mani ina gani wannan abu Allah yana dan jarabta mu ta wannan gefe-gefe. Wannan abu ai ba inda zai yi ka ce wai an barka haka kawai, an bar kasan ku haka kawai. An ka ce wai sai a Najeriya, su kasan waje ba baya samun su.
Yana faruwa sosai.
Su da son su ne, suna so ne, duk duniya ba wanda kai Bature son kai shi, amma kaga irin bala'in da ke samu su. To wannan Allah ne, daga Allah ne. Su wani abun da yake samun mu daga Allah. Kuma kamar inda malamai mu suke kara dagewa da manyan mu suna iyakan ƙoƙarin su da addu'a da komai, shine kawai abin da ya kamata da mu matasa da manya. To duk da ma yanzu manya su yi hankuri, matasa mu ne da siyasa yanzu. Matasa namu ne, mu ne youths. So yanzu shi yasa Birki Komanda na ce da ya kamata ya yi hankuri ya je gefe ya zo na kofan gida. An mun zo campaign za mu dan soke mishi a matsayin na uba, mu dan soke mishi ya sha, ya ci burabisko, ya ci biski, ya ci duk abin da ke so, ya zo na kofan gida ya bar mana mu matasa. Lokacin mu ne yanzu mu matasa. Ba inda tunanin da yake yana tunanin elder ne suna yin ba, a yanzu namu ne.
To bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Akwai batutuwa da dama da za mu tattauna a ƙarƙashin wannan maudu'i, amma bari mu dawo daga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wato Gambo Hassan Goza, wanda muke duba nasarorin jam'iyyar APC da kuma sauran batutuwa. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakace mu.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da matashin dan siyasa Gambo Hassan Goza da muke kallon nasarorin jam'iyyar APC a shekaru 2 da ma waɗansu batutuwan da ke tafe. To a Gambo, barka da dawowa.
Yawa, sani mai gida ne.
To bari mu kalli wata matsala da wasu ke ganin matsala ce, amma ana ta tafka muhawara a game da yadda kayan abinci ko farashin abinci ya sauka a daidai lokacin da ake ganin manoma sun yi aiki, sun sha wahala, sun kuma kashe kuɗi a gonakinsu, amma a daidai lokacin gwamnatin ku ta APC ta buɗe boda, aka shigo da abinci ta yadda komai ya faɗi ƙasa. A daidai lokacin da wasu ke murnan abinci ya sauka, wasu kuma na ganin an kuntatawa manoma, kila baɗi ba za su sake iya noman da suka yi a wannan shekara ba. Kai ya ka kalli wannan dambarwa?
Alhamdulillah, ka taba mun inda yana mun kai dama. Kaga mu matsala mu 'yan Najeriya, kowa yana so ya yi kuɗi, kowa yana so ya yi kuɗi. Last year abin da ana sayar da buhun masara 120,000.
A bara.
Bara. This year abin da ake sayarwa 22,000, 25.
Gaskiya ta faɗi sosai.
Manoma Ba wai Allah ya sani, ba wai an yi din ni ma yana noma. Tunda ai zone nawa daga kauye nake, dole akwai yan wane na, akwai kawo na, akwai wanda dole at least suna 1 to 20 ko ba gaskiya ba ne?
duk manoma da yawa.
Kamar ni in ka je gidan babana yanzu, gwanan mu duk da ma ya rasu, muna da su mangoro, menene, duk ana fitarwa ake sayarwa. Wallahi alhamdu. To za ka yi amfani da wannan dama an dai duk abin da zai yi sanadiyan zai kawo mana sauƙi ga baki ɗayan mu, daga mai kuɗi da talaka. Ai ba baban mu fushi ba ne, talakawa su yi hankuri da wanda suka yi noma. In Allah ya yarda an yi wannan abu, ba wai an yi din a ci hakkinsu ko a danne su ba ne. An yi ne din a samu a taro da kwarkwata da kwai da kwai, mu taro mu haɗa kai mu sokar da wannan abu ya kawo sauƙi.
Amma abin da wasu ke cewa, me yasa tuntuni ba a yi ba sai yanzu da amfanin gona ya dawo ana girbi, lokacin da za a fitar a je a sai, wasu su aurar da 'ya'yansu, su yi hidimomi da yawa, kuma sai a karya?
Abin da sa ba yi ba, kai ka san buɗe boda yana da Process da yawa.
Process da yawa.
So process din ne a tuntuni ake ta bi.
Akwai matakai. Sai yanzu ya
Sai yanzu ya fita. So wannan process ba inda zai yi wai din ya ce shi boda ne fa, ba wai Najeriya ba ne. A Najeriya ne zaka ce kai tsaye ranar ɗaya. Boda ne, wani kasa ne da wani kasa. So process kai kuma ka san inda dama ba son mu suke ba wa'yansu, in banda Nijar da menene, su ne wanda suna son mu. So boda ne wanda kuma ana kawo daga can, su ma sai an kawo Nijar sai kafin a tsallako. Process ne ake bi, shi ya yi delay. In ba haka ba, ba za a so ba. Na fata, ina fatan cewa ba dan siyasa tun daga president namu har vice president namu har sanatoci, ba wanda zai so talaka ya je ya yi noman shi din ya faɗi. Nawa ne kuɗin shi da zai samu gaba?
To amma wani tabbaci ake da shi na cewa yadda abincin ya sauko, taki ma zai sauka don baɗi a yi noman yadda ya kamata?
Ai ina son rai ma, in Allah yarda, kamar kyauta ne kowa zai ɗauki taki ma.
To a nan gaba.
A nan gaba in Allah yarda. In an yi duniya da manzo.
Za mu sake dawo da kai nan gidan mu tabbatar da wannan magana da ka faɗa.
Za ka gani in Allah yarda, in dai duniya da manzo, taki inda ka san ana bayarwa da lokacin NRC, ina ganin in ka zo kofin gida ka bayar da wani kati ne sai a mika maka ka wuce ko. To ina ga abin da za a yi bana next year, this year.
To Allah ya sa tun da kyakkyawan fata aka yanzu ka ce dai manoma su sha kurumin su Su yi haƙuri.
ka zo da kati kawai za a bayar. In Allah yarda. Su yi hankuri. Wallahi APC, Tinubu da Kashim da duka mu matasa, wallahi ba an yi bane din a zalunce su ko kuma din a an yi saboda wahalan da ake ciki. Kaga inda malamai mu sun tashi ba dare ba rana ba, irin kunci, irin wahalan da ake ciki. Zan yi amfani da wannan dama in yi magana kan masu abinci, inda zan yi kara zuwa cikin gida da Smith APC ta gaza a nan. Ya kamata ta bibiye gidan abinci gaba ɗaya na Abuja, saboda gidan abinci do not care.
Eh, ba su san ma abinci ya sauka ba.
Sun sani, amma ko do not deny kawai, they want to get money with anyway.
Any way you want to get money. So kuma ka san muna da ministrin da aikin su kenan bin gidajen abinci su duba ya ake. Gidan abinci ɗaya ne wanda ne na sani wanda duk wani ma'aikacin gwamnati zai iya je ci abinci mai sauƙi, wallahi shine Ya Koyo a nan Central Area. Da 15 naka, dubun ka ɗaya za ka yi ka ci abinci. A Central Area.
Kuma a tsakiyar Abuja.
A tsakiyar Abuja, Central Area. Ya zai yi duk a ce wai duk Abuja yanzu gashi muna da convention, a ce gidajen abinci ga baki ɗaya nawa kowane mutum ɗaya za a bashi?
Bakin da za su zo.
Bakin da za su zo, an muna da rai da lafiya, nawa za su yi kuɗin mota, nawa za a yi? Amma gwamnatinmu tana nan, sun zo suna ta sa kuɗin su aljafu, ba sa zagaya gidan abinci. Suna ga gidan abinci suna 5,000, 6,000, ko wani zai samu 5,000, 6,000 in ka ci ɗaya ka ci biyu.
Bayan kuma abinci ya sauka.
Bayan kayan abinci yanzu abinda ana sayarwa 100,000 da wani abu ya dawo 20,000. Gidajen abinci ga baki ɗaya kamata tashi a yi aiki a kan shi. Wannan sako ne zuwa ga vice president, president, senatoci, gwamnoni.
Su ɗauki mataki.
Duka gaba ɗaya su ɗauki mataki seriously. Gaskiya gidajen abinci sun fake da wannan abu suna zaluntar talakawa, shine gaskiya. Gidajen abinci ban rage ko ɗaya ma. Ko ni ina cin abinci da tsada, ko ni ina cin abinci, an ni zan ci abinci da tsada, Allah ya wadata mu. Ni ina duba kullum, ina gaya maka, na kasa da ni nake duba. Ya na kasa da ni zai ya bakon da ya zo daga kauye, ka biya mishi kuɗin mota, ya zo kuma ya cinye abinci kawai ya koma empty, ba ya mishi adalci ba, ba ya mishi adalci ba. So ka gani zai ce gara da ma bai zo ba. So ya kamata gwamnati mu da Allah ta tashi da duba, ta bi duk gidan abinci da ba za ta kyautata ma talakawa ba, ba za ta taka rawa a zuwa gani ba, a rufe.
A rufe ma gaba ɗaya.
A rufe kawai, ba ma so.
To, da fatan watakila saƙon naka ya isa inda ya kamata ya je. Bari mu je ga gwaninka. Ban sani ba ko za mu akwai isasshen lokaci da za mu tattauna akan Honorable Betara na, wato za mu ce dan majalisan ba yankinka yake ba, amma ka yi fatan ma da a ce a mazaɓar ka ma yake, ko kai ka canza zuwa mazaɓarsa.
Teku kenan. Ai ni ina gani kiran shi Veteran ma kaman ina a ba ni kama zan iya ba, sorry da wanda na faɗi ma, teku zaka ce.
Teku kawai.
Teku. Ai ka ji Zulum inda kenan yana shi kanshi ma yana dan kwantawa ya samu hutu, ai samun relief na Zulum.
Betara ne.
Daga didin ka gani a candidate nashi ga baki ɗaya, tun daga reps nashi har senator shi, mutane biyu nan su suka kare shi. Senator Mohammed Ali Ndume ya tare mara wurare da dama, shi yasa ya samu relief. Betara teku uwa uba.
Ya tare masa Shi ma ya
Kwanan nan abin da ya ji yayi, sai dai mu ce kawai Allah ya kara mishi tsawon lokaci, Allah ya kara Duk abin da ya kamata a yi, ba wanda bai fitar da cinyan kaza ba.
Me yayi?
Har yanzu ana cin ko wajen miya ne a gidan shi.
Taro aka yi ne?
Kawai shi ya gayyaci mutane fi kyauta. Wannan ba wai na siya, ya ce a gayyata mar gaba ɗaya zone, state, local government guda huɗu nan.
Kowa ya zo.
Na rantse da Allah ba wanda bai sha har yau, ina fatan ba wanda Betara a gidan shi baya shan jami'a har zuwa yanzu.
Sakamakon wannan taro da aka yi.
Sakamakon taro da ya mata sun fi 5,000. Maza kan ba zan yi irga ba.
Kuma duk an ba su, an sallame su.
Ba wanda ba ba su ba. Har rantsuwa ya yi, ya ce duk wanda ya ci naira 1 a kan kuɗin da zai ba matan nan, duniya da lahira bai yafe ba. Wa'inda kuma za su raba ma mata wannan kuɗi, su akwai nasu sallama. To me ana so a wurin ni Betara fa shi ranka da Betara a nawa tunani ina ga 36 ga baki ɗaya ma ni babu irin shi.
Duka jihohi.
To ni aka mun ni kawai an Mutum yana musu ga fili ga doki, ya kamun irin shi.
Duka 'yan majalisar Najeriya.
Betara duniya ne, a yi hankuri. Shi yasa kullum ina jan kunne, ina yaban ma gwamnati, na ce ya kamata a bashi DG campaign din Betara abinda yake din kurkuman tafa Betara.
DG Campaign na Borno ko kuwa na ina?
Nan Najeriya gaba ki da it deserve, saboda shi faɗan kasuwa ne tun fari. So abinda an dai an bashi je ba talakawan shi, shi yana zuwa ya raba. Babban ɗan kasuwa ne tun da. So abinda kasuwanci shi yana bashi a shekarun shi har ya koma ga Allah, Wallahi ya ishe shi.
Ya ishe.
Abinda mu matasa muna cuci da matasa mu muna cucin kanmu, ba ma appearing a kanmu a siyasa, son duniya. Kuma mutuwan nan yanzu bai san ƙarami ba, bai san babba ba, bai san jinjiri ba, bai san Kawai any moment za ka tafi inda gaskiya yake, ka tashi ka faɗe shi. Duk ranar da lokacin ka yayi kayi, ka gane? So amma Betara ba, I'm not think Betara uba ne. So da Allah ina fatan, ina so in ci in yi amfani da wannan dama. Ya kamata special Kashim ya yi amfani da wannan dama, Tinubu a kira Zulum, a kira shi, a kara zama da Betara musamman. Me ya kamata a tallafa mishi wanda zai exposing fiye da abin da yake, don abin da yake ya wuce tunani mai tunani. Nikan na hankura ma, na zama ina gefe kamar signboard.
To.
A na zama signboard na Betara, ni signboard ne su daga yau na shi ne.
To a wancan zaɓe da ya gabata na neman majalisa ta 10, ya kusa ya zama kakakin majalisa. Yanzu akwai yiwuwar in ya dawo kila zai iya cika wannan buri.
Ba kila ba ma, shi ne.
Har ka bashi?
An Allah yarda. Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai bayarwa, kuma Allah ya gani. Gashi ina magana da kai, kuma Allah kai nake kai maka kukanka.
Eh to, amma in har za a canza zoning ɗin, ka san kakakin nan an ajiye shi a yankin arewa ta yamma, tunda ku kuna da mataimakin shugaban ƙasa, za a iya haɗa muku biyu, su me za a ba su?
An dai adalci ana so, why not? Saboda mai yi ne dama gwamnati kuma ana so mai kyautatawa ne. To kyautatawan shi ne ya kawo shi, ba wai kuɗi ko zone ba, no. Abinda gwamnati dama tana so wanda zai delivering kyautatawa.
Kuma yana yi.
President zai samu ya yi barcin shi, ya san ana yi mara aiki.
Kuma yana yi din.
Kuma yana yi. Wannan kyautatawan shi ne, an suna kishi su yi irin nashi, shikenan za mu hankura, sai ya ci gaba da inda yake. Amma har ba za su yi ba, Betara ne kawai straight, su yi hankuri, straight Betara ne.
To wannan lokaci alkali, muna fatan Allah ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan lokaci, kuma muna fatan alkhairi.
Amin ya rabbi.
Mu je ga wannan rudani da jam'iyyar PDP ta shiga, wanda ta jima a cikin cece kuce, amma daga bisani dai ta yi wani taron ta, wanda kuma a wajen ɗinke wannan baraka an ji ta sanar da ta kori wasu manya daga cikin jigajigan 'ya'yanta da ta zarga, irin su ministan birnin tarayya Abuja Wike. A hatta yau ɗin nan an yi tarzoma a nan babban headquarter jam'iyya na nan Abuja da makamantansu. Kowane ɓangare yana, wasu na ganin kamar jam'iyyar ku ta APC ne take kunna wuta don jam'iyyun adawa su ci gaba da rushewa don ta gina kanta a 2027.
Wannan su suna nasu wannan taron su nan gabaki ɗaya taron Betara ɗaya ne fa.
Na PDP gaba ɗaya?
Wallahi taron su gabaki
Gwamnoni takwas fa a jam'iyyar, ko bakwai ne ma za mu ce da
Ya kamata in ɗauke ka in kai ka Biyu.
Biyu ko?
Da na kai ka Biyu, ni tati a state.
A na san Biyu ai.
An kaje Biyu, to ya kamata ba shi state. Ka gaya mun local government da a zo a gani, wanda a zo a gani.
Wanda ya kai Biyu.
Wanda ya kai Biyu. Ka san waye musu wani abu?
A duk Borno kenan kake magana?
Yes. Ba Borno ba, 36 ga baki ɗaya, an dai local government, kar a fasa, kar a juya mun abu. An local government, local government, an local government.
To ai Akwai manyan local government.
To a gaya mun wanda ba wai, sorry, wanda aka yi kwalta, aka yi abun a zo a gani, wanda in ka shiga cikinta za ka ɗauka tamkar kamar state ne. A gaya mun.
Akwai Zaria ai, wanda suke da jami'ar Ahmadu Bello. Akwai Akwai irin su Daura, manya babban gari ne shi ma.
Eh, suna da hanyar zuwa Kano. Eh, suna da kiwon, suna da wurin kiwon shanaye.
Akwai kuma irin su Hadeja a jihar Jigawa.
Can suna da, akwai kamun, ana kama, ana zuwa kamun.
To akwai Potiskum kuma, kar ka manta, a jihar Yobe.
Eh, can kuma dama da biri ne da tsuntsaye sun fi yawa.
A to nan Gwoza, nan Biyu din fa?
An zamar da shi birni.
Duwatsu ne aka ce.
Betara ya zamar da shi birni. Betara zama da shi birni.
To yanzu sun fi duk waɗannan biranen da muka ambata.
Yanzu ba fili a sai dai a dutse za ka yi gini, kamar yadda ana dutse, kamar yadda ana gini a Abuja a saman dutse.
Haka a Biyu ake yi.
A haka ne. Betara ya zamar da ko a ina birni. A yi hankuri, kuta ko ta ina, kwalta ko ta ina.
To za ku fara neman jiha ɗin kenan.
A dole. Ni kan ni ai dama ni na tattara iya nawa na dawo Biyu. Ni na tattara iya nawa na dawo Biyu.
So Biyu ta fi Gwoza ɗin girma kenan.
A dama aiki wannan ai ni dan Gwoza ne wannan, honestly kowa ya sani.
Eh, wannan haka ne.
Ai ba zan so in kushe nawa in yaba na wani ba. Wannan kowa ko jiha duk duniya ta sani, amma daga shi sai mu. Daga biyu
Ka ce ba zargin ba Tinubu ke rura wannan fitina ba, domin ministan birnin tarayya Abuja ministan Tinubu ne, kuma shi Wike da yana ɗaya daga cikin masu haddasa matsala a wannan jam'iyya. Ban so ma in ɗauko maka irin rigingimunsa wanda har ta kai suka yi sa'insa da wani ƙaramin soja a nan Abuja da makamantansu. Ba Tinubu ke ingiza wannan fitintinu ba don ya lashe, ya haɗe 'yan adawa ta yadda zai fuskanci zaɓe cikin sauƙi?
To yanzu bari yi maka tambaya nan, na ji amsanka. Su PDP ba sa da power da za su cire shi ne? Su cire shi mana, za su iya.
Eh, sun kore shi a yanzu.
To tunda sun kore shi, ya kuma suna ganin yana da sai a wurinsu? How manage?
E, ko rigimar da aka yi yau a zauren jam'iyyar, an ce har da mutanensa suka tada wannan hatsaniya.
To jama'an shi wayansu ba su dawo APC ba, wayansu su ce sam su suna PDP, jama'an su su ce sam ko da yaushe zai dawo. Kaka ne jama'an shi su ce ko da yaushe zai dawo. Su a nasu tunani. Shi kuma ya riga ya tafi a APC ta rabu kashi biyu, mutum ne wanda hannun shi haka.
Hannunsa abu
Da ba ruwan shi da kai kana PDP kana da APC, zai ba su, yana raba musu. Shi yasa ana gani kamar Mr President yana tura. No, wallahi ba Mr President ba, shi ne yana yin nashi ra'ayin shi ne wannan. Kuma kaga ra'ayi kamar yanzu nawa ra'ayi na zo gidan rediyo, ai kaga ba za ka hana ni ba. Shi ma wannan ba wa zigin kowa, nashi ne ra'ayi.
To amma tunda sun kore shi, haƙura mana ya zauna.
To yanzu ya ce yake hankura ne? An tambaye shi, an kira shi a media?
Ya ce zai tafi kotu.
Zai tafi kotu so that ai sai da hujja ana kore mutum. Ina hujja?
Sun ce yana zagon ƙasa ne saboda
Zagon ƙasa, su kawo a proof. Menene proof? Ai proof A kawo shaida da proof shine tabbacin cewa yes, sai ya musu sai ya ai dama ba a haife shi a PDP ba, kuma ba a yi shi dole sai ya bauta man PDP ba, zai bar ma PDP.
a kawo shaida.
Kai kana nufi su Kashim suna nan, su Zulum suna nan, su Vetara suna nan, kai kana nufi din shi ɗaya kawai zai iya mana deliver APC ne? Ko shi baya nan, da shi da babu shi, mu a APC za mu, in Allah yarda za mu dawo. So yana nashi ne kawai irin abin shi da ya saba, ka gane, yana can da abinan nashi. Ni fa in ka ce na yabe shi ta wurin aiki, an adalci za
yana aiki, yana aiki.
Amma ta wurin shi a matsayin shi na minista ya yi aiki. So dama ko da nashi reacting, akwai wanda yana da yawan surutu, akwai wanda kuma is calm, akwai kowa. To siyasan shi haka yake. To ba kaga baka iya canja mutum.
Bari mu je jihar Taraba, wanda mun ji an ba da gwamnan ma da kansa ya ba da sanarwa cewa gobe Laraba zai dawo, zai sauya sheka daga PDP zuwa jam'iyyar APC. Wannan ma kamar kun ɗauke shi a matsayin babban nasara ga gwamnan a Bayelsa da wancan mako ya koma.
To ai an bai da ba, ya ga yaro matashi matashi a taso zai kai shi kasa.
To wani matashi kenan? Shi sanatan?
A wani sanata? Baka san matashin da ya taso ba?
Wane ne? Wani matashi ne?
Me estate.
A sai ka gaya mana sunansa.
A ya kamata ka san me estate.
Shi wannan Goje ne kowa ake ce masa?
Alhamdulillah, abin da ina so ka gaya mu, ai Goje ai ya ga yaro ƙarami zai kadar da shi ne, ba don Allah ba ne, shine gaskiyar magana. Kuma muna maraba da zuwan shi. Shi kenan za mu ba shi hankuri, shi Goje.
To.
Ya hankuri, yaro ne daman. A nan na gaya maka, mu matasa siyasa namu ne. Goje zai kadar, ya ga yaro matashi ne, zai tashar, zai tun 12 zai faɗi. 12 rana na tabbatar za a sayar da gwamna, a sayar da shi. Amma yanzu za mu
Amma ai bai ce gwamna yake nema ba shi.
Ai dama ba za mu yi saurin furtawa ba.
To.
Wannan mission ne, amma tun da ya shi babban ya dawo APC, namu ne na gida, za mu zo da Goje, za a ba shi hankuri, za mu ga me ya dace a yi.
To.
Eh, za
To amma wannan duk baya cikin makarkashiyar Tinubu na yi wa gwamnoni barazana kamar yadda wasu ke zargi?
Kowa yana neman inda gidan shi zai kwana lafiya ne.
To.
Kowa yana neman inda gidan shi zai kwana lafiya ne. Ai ya ga wani other party ne za ta je ta kwashe.
Kuma ba APC ba ne. In ka lura, Goje wala ba APC ba ma ya fita. Kuma zai kwashe.
Zai kwashe.
Zai kwashe, ko tantamar da yardan Allah zai kwashe. Amma da ya sai da ya duba da ya gani, to gara ya zo ya makale mana. To mu za mu iya, mu ne kuma za mu iya, tunda matashi ne, siyasan ta fara zuwa wurin mu, mu matasa za mu kara kiran shi, Goje ya hankuri, ka bar ma bawan Allah nan, tunda ya gane kuran shi, ya dan kyautata musu. In bai kyautata musu ba, next zai daga nan sai ka yi taking over.
To shikenan, bari a ƙarshe, saboda lokaci ya fara hararan mu, mu kalli matasa. Me zaka ce a game da tafiyar matasa, musamman ka ce ku ne manyan gobe kuma siyasar taku ce, amma har yanzu ana ganin ɗabi'u na shaye-shaye da daba da sauran abubuwa ba su rabu da matasa ba? Me zaka ce cikin minti 2?
Sorry, akwai kaga minister of na noma, ana kiran shi wadda I call it dan Maiduguri ne, Habu Kyari.
Eh, Kyari, eh.
Hakan yanzu manoma ina so su, sorry, su gane wannan abu. Habu Kyari ya taka rawa iyakan ƙoƙarin shi, duk abin da zai fita ta noma, abin da ya sa maka, ina baka insurance, in Allah ya taki kamar an bayar kyauta. Habu Kyari, in Allah ya komai shine ministan noma ko?
Abubakar Kyari.
To abubuwa Komai abubuwa kyari komai. Wannan ba jiyo bane, gano ne. Shirye-shiryen da ake ta yi, kasan duk abin da an ce maka gwamnati, ba wai kamar ka shiga kasuwa ka fita bane. Yawa, rubuce rubuce rubuce, abubuwa da dama. Ni na ga irin proposal da Habu Kyari yana ƙoƙarin shiryawa. 36, ba wani kai dan PDP, dan APC, a ana so a kyautata ma talakawa 36 nan gaba kiɗa. Habu Kyari iyakan ƙoƙarin da yake yi.
Kuma ka imanin za a yi haka?
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda. Kuma ka gani fa, ba wai zaɓe ma, ba wai da cika baki ba, zaɓe ma bai zo ba ma, balle ma ka ce wai zaka dankwala mana. A before zaɓe ma kyautan nan zai zo. Before dangwala ma zai zo.
Allah ya nuna mana.
Habu Kyari yana taka rawa.
Muna fatan Allah
An za a samu irin minista Habu Kyari, irin ƙoƙarin da yake yi, to wannan shine minista.
To Allah ya kyauta.
Kaga school, amma in ba irin mu matasa mun fita mun faɗi irin ƙoƙarin da yake ba, ba za a gane ba. Wallahi bawan Allah nan yana ake dare ba dare ba rana, baya samun barci ma har
To Allah ya kyauta, Allah ya bada nasara.
Amin.
Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bamu. Lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kawo jiki, da fatan zaka koma gida lafiya. To masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin, a madadin bakonmu wato Gambo Hassan Goza da kuma wato tawagar da suka zo tare da shi, a yayin da kuma a madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku, a madadin Mr. Ruben Okala, babban janar manaja na wannan gida, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.